Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau takun tsakiya kashi na 5 na marubuciya ne Nikedi. Cikin wata ɗaya da zuwa ta ƙasar Amsterdam da kuma haɗuwa da shi sosai muka shaku da juna abin kamar almara. Sai dai muna yawan samun matsala da shi akan zafin zuciyarsa. Amma daga baya komai tsananin faɗan da muka yi muna dawowa mu shirya abinmu. Sai dai har yanzu fama yake da ni akan na furta masa ina son shi amma na ƙi. Yau ma zaune nake saman tebul cikin wani wajen shaƙatawa da kuma buga wasan tebur. Kallo nake cikin murmushi ina gyara riƙon da na yi wa jakata a kafaɗa nake faɗa mishi. Ka iya sarrafa fushinka Asif. Hakan ba daidai ba ne. Ka dinga ɗaukar fushi akan ƙananan abubuwa. Na yi maganar ina juya fuska ta gefe tuno abin da ya faru yau da za mu shigo wurin. Duka sosai ma wani matashi akan yayi mai kallon bariki. Ni ma ba na son wani abin ai, ya faɗa. Ya bani amsa yana dakatawa da abin da yake yi. Da mamaki na saki baki ina kallon shi, shi kuma ya ci gaba da cewa abin da kike yi ne har yau da baki ce kina so na ba. Shi ne sam ba na son haka. Murmushi na ina miƙewa tsaye cikin gyara jakata. Saurayi idan ya nuna ƙaunarsa a wajen budurwa ta ce sai ta tsaya ta yi tunani kafin ta yanke hukunci. Hakan yana nufin tuni ta amince, sai dai mu ce mun amince ne sam ba ma yi. Ya ce me yasa? Ya tambaya cikin sauri. Murmushi na kuma yi, irin daɗin da kuke ji idan mace ta ce muku ta mutu a kanku, to mu ma irin daɗin muke ji idan namiji ya dinga bibiyar mu. Ka san irin jin kan da muke yi kuwa yayin da muka ga namiji yana bibiyar mu, mu haka mata muke, ka fahimta? To kenan tun da daɗewa kika amince da ni, ya tambaya. Kana tantama ne? Ita ma ta sake mayar mai da tambayar. Fuska ta ɗauke da murmushi na musamman cike da jin daɗi na faɗa haka. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya bayan wani lokaci. Shakuwa ce ta musamman mai zaman kanta ta ƙara shiga tsakanina da Asif mai waje. Sai dai har lokacin ban ce da shi ina son shi ba. Haka kuma yake haƙuri da ni sosai domin abin da nake so yake yi komai wahalarsa kuwa. Cikin abokan karatuna ma da 'yan makarantar mu sosai suka saba da shi saboda yawan zuwa makaranta wajena da yake yi. Yau ma kamar kullum muna zaune ni da shi saman benci dogo muna fira a cikin makarantar mu wajen hutawa. Miƙewa tsaye ne cikin tsananin tashin hankali da tsoro hango tantiri a makarantar mu da ne suna tahowa wajen da muke shi da abokansa wajen su bakwai dukkaninsu mabambantan ƙasashe suke. Leo tantiri ne na ƙin ƙarawa a makarantar mu, ya tara laifuka a kansa babu adadi cikin makarantar kuma babu abin da ake iya yi masa sakamakon kuɗaɗen da iyayensa suke da shi. Asalinsa ɗan ƙasar ne, cikin tantiran abokansa akwai Rahul ɗan ƙasar Indiya, akwai Indibis ɗan ƙasar Poland da dai sauransu. Suna tsula tsiyarsu yadda suke so, babu mai taka musu birki. A haukarsa Leo ɗin wai sona yake tun ganin da ya min na farko a makarantar yake bibiyata. Ban taɓa kula shi ba kuma ban faɗa wa Asif ba sanin irin zuciyarsa. Kuma duk zuwa makarantar da Asif yake ba su taɓa haɗuwa da Leo ɗin ba. Ga shi yau komai yaran caɓe Leo ya gani da Asif, ban san menene zai biyo baya ba. Ƙarasowa wajen suka yi jajayen idanunsa a kaina, ni ma nawa a kan shi, yayin da na Asif idanun suke a kan mu duka cike da mamaki. Karɓar wani abu kamar ƙyalle kamar igiya siririya daga hannun Rahul, sannan ya miƙo min yana faɗin karɓi wannan. Karɓa na yi da mamakin menene abin.
Kin san wacce rana ce gobe? Ya tambaya. Na ce a'a. Ya ci gaba da cewa ranar shagalin Rakhi ce bisa al'adar Indiya wannan makarantar. Kowa a yau yake shagalinsa, saboda haka karɓi wannan ki ɗaura min. Na ce a'a. Ki ɗaura mai, ya kuma faɗa a'a. Na kuma faɗa a'a. Ni ma na kuma faɗa. Tsawa ya buga mani da faɗin, ke ba haka na ce ki ɗaura mishi ba? Jefar da abin da ya kira da Rakhi ɗin nai ƙasa ina bashi amsa da faɗi cikin tsawa, ni ma na ce a'a. Tsayawa kowa daga ɗaliban makarantar yayi abin da yake yi, suka mimmiƙe tsaye kowa suna kallon mu. Kallon kallo muke tsakanin ni da Leo, sannan na fara magana cikin ɗaga murya. Zan iya kiran ka da yaya. Na nuna shi sannan na ci gaba, na kira wannan, na kira wancan. Zan iya kiran kowane namiji da yaya a makarantar nan, amma ban da shi saboda ina son shi. Juyawa ne na kalli Asif da ke sakin ƙayataccen murmushi na jin daɗi, sannan ta ce ina kallon cikin idanunsa. Asif, ina son ka da duka zuciyata kuma zan aure ka. Juyawa ne na kama hanya na bar wajen, fuskata a ɗaure tamau. Ke kyakkyawa ta, nima ina son ki. Murmushi ne ba tare da na juya ba. Kallon gargaɗi kawai Asif yake bin Leo da tawagarsa da shi yana karkaɗa hannu, sannan cikin sauri ya biyo bayana cike da jin daɗi. Yau da na faɗa ina son shi cikin tsakiyar makaranta gaban dubbannin ɗalibai. Tun daga wannan ranar, wannan lokaci, cikin wannan taƙi, salon rayuwata da masoyina Asif ya canja. Don kuwa wani irin so da ƙauna mara misaltawa muke wa junanmu, abin kamar almara. Bayan wata ɗaya. Yau ma tsaye nake gefen titi ina jiran ƙarasowar bus ɗin da za ta kai ni zuwa paint class da yake bani lecture ranar. Sanye nake da doguwar riga da kuma wando irin dai na Pakistan. Na yi rolling kaina da mayafin rigar. Sosai na kyau ina saɓe da handbag ɗita. Gefe na kuma mutumin nawa ne tsaye, shi ma sanye cikin t-shirt, wando da jeans, ya saka p-cap. Idanunsa rufe da gilas, hannayen shi cikin aljihun wandonsa. Idan kin kammala ƙare min kallo, ki matsa gefe. Saurin kawar da kaina gefe na yi, abin da ya ce ashe yana lura da ni. Gefe kuma saboda me? Na tambaya da mamaki. Ke dai ki matsa na ce, idan kuma ba haka ba kar ki zarge ni da koma me ya biyo baya. Dariya na yi sannan kuma ban matsa ba, don ni kaina na san ina da mugun taurin kai. Tabbas idan baki matsa gefe ba za ki sumbace ni a wannan takin. Dariyar rainin wayo na kuma yi ina faɗin lallai to ma na karɓi challenge ɗin. Ban rufe baki ba na zaro manyan idanuna cike da tashin hankali ina kallon ƙaton karen turawan da ya tunkaro ni. Wani ƙato da shi jikinsa gaba ɗaya gashi ne, launin fatarsa brown. Daga bayansa kuma mai kula da shi ne yake biye da shi cikin fella gudu da son ya tsaya. Sai dai ina wannan tunkaro ni kawai yake tamkar wanda ake bashi umarni. Kwata-kwata na kasa motsi sai faman zara ido nake yi ina jiran tsammani. Don kuwa bana jin karen nan idan ya ƙaraso wajen ba zai yaga-yaga da nama na ɗanye ba. Cikin zafin nama Asif da ke gefe na ya kamo hannuna da hannunsa ɗaya, yayin da ɗayan ya jefa wa karen muƙullin da ke hannun shi. Gaba ɗaya na bi shi na binsa ne. Nauyin da na yi masa yana gaba ɗaya muka yi ƙasa. Ina daga sama na yi masa rumfa. Cikin rashin sani da kiɗan ma leɓɓana suka sauka cikin jajayen nashi. Wayyo Allah, kasa motsi dukkaninmu muka yi, ga mutane sun fara taruwa kanmu cike da son ganin ƙwaƙwaf. Cikin yardar Allah na samu na miƙe tsaye ina kama baƙin ciki da zara idanu. Tunawa wai da gaske sumbatarsa ne. Cikin sauri na rufe bus ɗin da ta ƙaraso wajen.
Ko gigin juyawa gare shi ban yi ba. Ke kyakkyawa ta, ya dai ba ki da abin faɗa ne? Tambayar da ya min cike da shaƙiyanci. Ni kuma ƙin juyawa ne da sauri na shige cikin bus ɗin ina dariya. Rayuwar duniya daɗi ne da ita idan ka samu wanda kake so yake ƙaunar ka tsakani da Allah. A wannan zamanin mace abar tausayi ce tabbas wajen samun miji wanda yake ƙaunarta da gaskiya. Yawancin mazanmu na yanzu ba mu suke ba, ba mu suke so ba, jikinmu kawai suke buƙata. Yayin da kuma mu matan yawanci kuɗaɗen samarin muke so. Ni dai na yi dace da na zama mai sa'a cikin masu sa'ar. Na samu haɗaɗɗen lu'u-lu'u na Asif mai waje. Kyakkyawan matashin saurayina na gwada shi ta kowane ɓangare akwai, amma halayensa masu kyau kawai nake gani. Ban taɓa ganinsa da wani mummunar siffa ko hali mara kyau ba. Asif ɗina irin waɗannan samarin ne na kirki waɗanda kafin mace ta samu kalarsu sai ta sha wahalar gaskiya. Soyayya muke gudanarwa mai tsafta tsakanina da Asif mai waje kyakkyawa na. Murmushi na daidai da na shiga elevator da zai sada ni kai tsaye zuwa room na saurayina Asif. Jiya da daddare ina kwance saman gado saƙonsa ya shigo wayata. Wai na same shi a estate nasu yau misalin ƙarfe 4:50. Ba tare da tunanin komai ba yau na shirya cikin kyakkyawar shiga na fito daga gidan Madam Joy. Kai tsaye na hau taxi na taho zuwa address ɗin da ya rubuta min a saƙon. Ko da na sauka a taxi bayan na biya sa kuɗin shi sosai na sha mamakin ganin ba tare da binciken komai ba. Mai gadi da ke tsaron babban gate na estate ɗin ya buɗe min na shiga ciki. Haka shi ma mai tsaron gate na biyu. Ban kawo komai a raina ba don duk tunanina shi Asif ɗin ne ya yi musu umarni da haka. Hannu na kai domin knocking room ɗin nasa, ga mamaki na a buɗe yake. Saboda haka cusa kaina ciki nai. Wannan karan shi ne farkon zuwa ta estate da yake kuma a farkon shiga ta ɗakinsa. Falo ne haɗaɗɗe na gaske wanda tsantsan kyawun falon ne ya sa na kasa gaba na tsaya, na kasa gaba na tsaya ina ƙarewa falon kallo. Subhanallah na furta a fili sakamakon hango boxer da na yashe a tsakiyar falon. Wataƙila ma gajiya ya yi shi ya sa kayan boxer ɗin shi a falo. Na yi maganar ina mai gaskata kaina da haka ne abin da na faɗa. Ƙarasawa na yi sannan na kai hannu domin kawar da boxer ɗin. Wani irin zullo zuciyata ta yi kamar za ta yi waje. Tsabar mamaki da tashin hankali na ganin abin da na gani. Wai fa da gaske brassiere na gani gefen boxer ɗin. Cikin sauri na ja da baya tamkar wacce kaina ya ɗaure wutar lantarki ya ja. Cikin tsananin juriya da danne abin da na ji yana taso min a ƙahon zuciyata nake taka a hankali, ƙafafuna suna son ƙarasawa da ni cikin bedroom ɗin. Yayin da zuciyata shawara kawai take bani da na juya kawai. Hannu na kai ban rufe baki ba, jin kuka yana ƙoƙarin suɓuce min sakamakon ƙara ganin pants ma da ne a gaba da zan shiga bedroom ɗin. Dishi-dishi idanuna suka fara nuna min abubuwan da ke gabana sakamakon hango su da na yi kwance saman gado. Daga shi sai short yana kwasar bacci. Juyawa da idanuna da suka yi jawur lokaci guda ne domin neman hanyar fita. Cikin rashin sa'a idanun nawa suka sake kallon abin da zuciyata ba za ta iya jure gani ba. Cikin tsananin mamaki da tashin hankali nake ƙoƙarin furta sunan wacce na gani tsaye bakin bathroom da alamar fitowar ta kenan daga ciki, kuma ga dukkan alamu wanka ta yi, ganin yadda dogon gashin kanta da yake brown color yake ɗigar ruwa, ga ta ɗaure da towel a ƙirji.
Erisha, na furta cikin rarrabewar murya, zuciyata na barazanar fasowa waje. Tashin hankalin da nake ciki ya sa na kusa zubewa ƙasa ba tare da sani na ba. Tabbas wannan Erisha ce a gabana. Wato menene haɗinta da Asif? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace kalar cin amana Asif ya yi min? Fi sabilillah ya rasa wacce zai yi tarayya da ita sai arniya kafirar Erisha. Ta kasance university ɗaya muke da ita, class ɗaya, course ɗaya, benci ɗaya. Tun farkon ganina da Asif da ta yi hankalinta ya tashi ta kasa sukuni, wai haukar son Asif take. Lokacin da labarin hakan ya same ni sosai na yi mata warning akan ta fita harkar saurayina, idan kuma ba da haka ba za ta yi da na sani. Ashe kallo na matsayin shashasha kawai suke yi daga ita har shi, tun daga shi yanzu na gansu tare cikin yanayin da zuciyata ba za ta iya jurewa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai furtawa nake. Wannan wace kalar mummunar ƙaddara ce? Cikin zafin nama na miƙe tsaye na ɗauki wayata da ta faɗi ƙasa ba tare da tunanin sake kallon Asif da ke kwance kamar gawa ba ko kuma ita Erisha ɗin. Na nufi hanyar fita daga bedroom ɗin ina share zafafan hawayen da suke wanke mana fuskata. Wasu na ƙara biyo wasu masu raɗaɗi fiye da garwashin wuta. Na ce baki ji ba, please idan kin fita ki rufe mana ɗakin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji ne gwara na mutu na huta zai fi min sauƙi bisa wannan mummunan rana da nake ciki. Ban kula ta ba, haka zalika ban juya na kalle ta ba. Tun daga wannan rana kasa jurewa ne gaba ɗaya, na shiga damuwa sosai na abin da ya faru. Ya kasance ba na iya zuwa jami'a, ba na ɗaukar wayar da Asif yake bugo min ba dare ba rana. Na rame na fita hayyacina, ban san haka ciwon so yake ba, balle kuma ni da aka yaudara. Tun daga wannan rana ba mu sake haɗuwa da Asif ba, kuma ni ce ba na ba shi damar haɗuwa da ni. To idan ma mun haɗu menene zai ce min? Wasa wasa tsawon wata ɗaya muna haka da shi, zuwa yanzu ina ɗan zuwa makaranta, sai dai bana fahimtar komai, sai kawai dai ina zuwa. Ita kuwa Erisha tun daga wannan ranar ban sake ganin ta ko da a makaranta ba ne kuwa. Daga ƙarshe da Asif ya dame ni da kira na karairaye layin ne gaba ɗaya, sannan na yi flushing ɗinsa a toilet. Sama-sama nake jiwa hayaniya daga wajen gate, da alama mai gadi ne shi da wani. Musuke idanuna da bacci bai ishe su ba ne ina miƙa. Yaye labulen ne domin ganin abin da yake faruwa. Nan da nan zuciyata ta fusata, damuwar da na fara rabuwa da shi kwana 2 ta da sabuwa fil. Duka sakamakon hango shi da na yi wajen gate, ashe da shi da mai gadi ne suke hayaniya. Ban san lokacin da kawai tsintar kaina ne ina taka ƙafafuna ko takalma babu ba. Haka na ƙarasa wajen gate ɗin nan muka shiga kallon kallo tsakanina da shi tsawon mintuna. Sannan ya katse shirin ta hanyar buɗe baki da niyyar yin magana. Cikin tsananin sauri da tafarfasa zuciya na dakatar da shi, idanuna a rufe nake faɗin, "Menene ka zo kai min? Ko kuwa ka zo ka ƙara tayar min da ciwon da na samu ya fara warkewa ne? Mayaudari, maci amana. Asif, ka yaudare ni. Ba zan yafe maka abin da kai min ba." Maganganu kawai nake sakar mishi babu adadi kuma ba tare da na tauna su ba. Daga ƙarshe da ya tunzura iya tunzura nan shi ma ya fara aman zafafan kalamai a gare ni waɗanda sai da suka saka na zubar da hawayen. Maganganu kawai yake sakar min tamkar ba shi ne ya min laifi ba. Cikin maganarsa ta ƙarshe da ya yi ne wacce ta daki zuciyata iya duka, cewa wai yayi, "A haukarki ban san abin da yake tsakaninki da Leo ba ne ko menene?
Ko kuwa an faɗa miki ban ga hotunan da kuka yi tare da shi a mashaya ba ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta nan ka ɓullo? Na tambaya zuciyata yayin da jikina ya ɗauki rawa na ɓacin rai. Buɗe idanuna da suka yi jajir fiye da baya ne domin nima na gasa masa maganar da tafi wacce ya min. Sai dai kash, cikin rashin sa'a na ga wai har ya bar wajen ya shiga tasi. Gaza jurewa ne domin kuwa a lokacin yadda zuciyata take tafasa idan ba wai na faɗa masa magana mai zafi fiye da yadda ya faɗa min ba, ina ganin tarwatsewar zuciyata za ta yi tsabar baƙin ciki da ƙiyayyar da nake ji lokacin yana taso min. Haka ƙafafuwana ko takalmi babu, sannan yadda jikina yake sanye da doguwar riga ta bacci, kaina da hula. A hakan ne ma cikin zafin rai na tare mai taxi na shiga aka kai ni. Akan ya kai ni estate ɗin a yi ta ta ƙare a yau ba gobe ba. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.